أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada lima yurid. Ya sake kaddara saduwar mu da kowa wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. A cikin wannan wata mai tarin albarka yana ta mana ban kwana. Allah ya bamu albarkacin wannan wata, ya karɓa ibadunmu. Allah subhanahu wataala ya samu gyara kurakuranmu, mu gane. Allah subhanahu wataala ya nufe mu kamar yadda muka ga farkon wannan wata muka ƙarshen sa lafiya. Allah ya mana albarka, ya wa zuriyar mu albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa ƙasar mu albarka, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Yau cikin ikon Allah da masa da ƙudurarsa, cikin nasihan mu na minti biyar biyar, za mu yi dubi ne game da yadda macen ya kamata gyara jikin, domin mun yi magana akan yadda za ta tsaftace gidanta, ta cire yanan gizo, ta gyaggyara. To shi mun san dai lokacin babu yawa, amma dai ɗan kaɗan kaɗan cikin ikon Allah za a samu abin ɗiba. Yadda za ki gyara jikinki, so tarin yawa idan aka tashi za a yi kaman sallah ko suna ko na abu, mata suna yawon rushing, sai a ga suna rige-rige zuwa salon, a je a ƙona gashi a gyara. To gaskiyan al'amari, abin da ya kamata mu sani cewa analysis, an yi analysis yanzu, watan kirdado an yi, an gano cewa Americans sun gano cewa relaxer ɗin nan da ake relaxing gashi yana da cikin abin da yake kawo kansan mama da kansan mahaifa. Nawa? 45 ko 50% yana kawo wannan cuta na kansa. Wannan idan muka lura yana cikin abin da ya yawa yanzu a cikin al'umma. Don haka ki sani akwai abubuwa da dama da ya kamata ki gyara gashi da shi, musamman karkashin da kike gani, ɗanyen karkashi. Idan kika samu ɗanyen karkashi, za ki iya misali a daddaka miki ɗanyen karkashi. Aka daddaka ɗanyen karkashi, za ki kama gashin ki ya mutsa da shi, ki ya mutsa, ki ya mutsa da shi. Idan kika ya mutsa da shi, sai ki zo ki samo leda kaman biyu haka, ki ɗaure kan sosai, ki bar shi kaman awa 1 ya jiku da wannan ƙarƙashin, sai a zo a wanke shi. Ana wanke shi, cikin iko Allah za ki ga yadda gashin ki yake sakewa, yana kamar an yi relaxing ɗin gashin nan. Sa'an nan za ki iya samun albasa da hulba, a niƙa su a wuri ɗaya. In aka niƙa su, sai a zo su ma ɗeba a sa a gashi, shi ma a rufe. Shi ma yana cikin abin da yake sa gashi laushi. Abubuwa da dama da yake bamu da lokaci da yawa. Abinda kuma zaki ƙara yi shine wajen gyaran jiki. Gyaran jikin nan, fata ta riga ta sha rana, sa'an nan ba a kula wajen gyara ba so tarin yawa. Zaki iya samun tumatir, zaki iya samun carrot, sai ki grating ɗinsu. Dukansu mun san suna da vitamin C a cikin su. Sai ki grating ɗinsu. Idan kika grating ɗinsu, zaki iya ɗiban lalle. In kina so ki mai lalle ne, sai ki zuba lalle a cikin wannan tumatirin da carrot. In kika zuba, sai ki sa masa zuma kaɗan. In kina son ki yi mai zuma, in kina son ki yi mai madara, za ki iya duka kowanne. Sai ki ɗiba ki scrubbing ɗin jikinki ga baki ɗaya, fiskanki, ko ina ki scrubbing, ki scrubbing. Sai ki bashi sai ya kama ya bushe, sai ki kankare, ki samu ruwan ɗumi, shikenan sai ki wankan ki da shi. Za ki iya yi bayan an sha ruwa, tunda da safe za ki tafi tafsiri. Bayan an sha ruwa da yamma za ki iya wannan lokacin, kamar irin a ce ki samu kamar awa 1, sai ki zo ki wanka, ki samu wuri ki kwanta. Za ki iya samun man kwakwa, wato virgin coconut oil, sai ki shafa ki bi jiki da wannan ɗin. Sa'an nan kuma saboda yawan girki, wasu hayaƙi sun bari ba su gyara jikinsu da shi ba, za ki iya samun gabgab, turare gabgab ɗin da kika sani, gabgab kika je kika siya gabgab shi kaɗai, ki samo lemon grass, ki samo lemon grass, ki samo na'ana busasshiya, ki haɗa su, ki ɗan sussuka su tare. Ki nema duk turaren da kike so, ki je wurin masu turare, ki nema turaren da kike so, ki haɗa da shi, ki riƙa sa shi a garwashin wuta, kina rufe jikinki. Wannan tururin yana kama jikinki sosai. Idan ya kama, za ki ga ƙarnin jikinki, warin jikinki ya fita. Sannan za ki iya samun na darbejiya, watan itacen neem ɗin da ake ce mishi dogon yaro. Idan kika zo, shi ma ki dan jajjaga shi. Idan bushashe kika samu, shi ma ki hada da zuma, ki hada da madara. Zaki sa, in kina so zaki iya sa gishiri a ciki ko ki sa suga a ciki. Wannan kuma shi ana scrubbing ne, ana scrubbing, ana cire dattin fata, watan daɗaɗɗen fata a jiki. Ki scrubbing ɗin ko ina sosai, ki scrubbing saboda ki cire datti a jikinki. Zaki iya samun kuka. Kukan nan, wata ina maganar kwalaba, farar kukan nan, shi ma ana haɗa shi da madara ko a haɗa shi da zuma. Za ki iya haɗa shi ko kuma ki haɗa shi da oil ɗin, ko man zaitun, ko ki haɗa shi da man kwakwa, ko kuma ki haɗa shi da man carrot. Shi ma sai ki zuba kwalaban nan a ciki, garin kwalaba faran nan. Idan kika zuba, shi ma ki bi jikinki, ki scrubbing ɗin jikinki karkab da shi. Idan kika yi scrubbing, ki samu ki wanka, at least dai kafin a ce mijinki ya tafi umra ko ya shiga itikafi ko kuma bai samu nutsuwa ba saboda ibada a wannan wata na Ramadan. Idan aka zo aka sha ruwa, ya zo ya same ki kin dawo kamar amaryar da aka aurar da ita yau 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 ɗin nan. Jiki yayi laushi, gashi yayi kyau, an yi kitso mai kyau. Sannan su kuma masu zuwa su zo su yi mana lalle, masu sana'an lalle, ku ji tsoron Allah, ku daina haɗa aiki.
Kullum na jan mana hankali a daina haɗa aiki, ki je ki ɗebo wancan gida biyar, can gida biyar, ki yi nan alkawari, can alkawari. Mu sani cewa alkawari abin tambaya ne. Kar ki ɗauka alkawarin lalle ne, Allah ba zai tsaye da ke ba. Kar ki ɗauka alkawarin kitso ne dan kin ga kuɗi an samu customers ki yi wasa da shi. Wallahi Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu, domin alkawari abin tambaya ne. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya ba mu ikon cika alkawari, ya sa kuma za mu yi sallah cikin ƙoshin lafiya, ya ba mu ikon zama lafiya da yadda mazajen mu, ya yi wa rayuwar mu albarka. Da wanda nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.